Cikin sunan Uba da na Ɗa da na Ruhu Mai Tsarki. Amin. Mun gode maka, ya Ubangiji, da ka kawo mu ga wannan lokaci da muke bikin tunawa da tashiwan ɗanka daga matattu. Muna roƙon ka bar duk nazarin da za mu yi a rayuwa bari ya sa mu zama dankon zumunci a komai da muke yi. Yi wannan roƙo a cikin sunan Yesu Kristi, kai ne mai ceto. Cikin sunan Uba da na Ɗa da na Ruhu Mai Tsarki. Amin. Ƙaunatattu cikin Almasihu, na marabce mu ga wannan Lahadi na Faska. Yau Easter Sunday kenan, muna bikin tashiwan Almasihu daga matattu. A yau an faɗa mana da cewa cikin karatu ta bishara da cewa bayan da suka je kabari, Bitrus ya shiga kabari, Yesu ya bar wani babban sako. Wani irin sako ne Yesu ya bar musu akan wannan tashin matattu? Domin mu gane menene tashin matattu, ya kamata mu san cewa a da ba a cikin Yahudawa ba duka suka yarda cewa akwai tashin matattu ba. Shi yasa halayensu ma na nan da daban-daban, suna da halayya daban-daban. Amma da shike ta kai ga wannan lokaci, sai komai ta canza. Idan mun duba bishara ta Markus Sura 16 aya 1 zuwa 14, ya nuna mana da cewa menene tashin matattu da gaske ne, tunda Yesu ya nuna cikin wannan bishara ɗin wurare 11 da ya nuna cewa eh, ya tashi. Mala'ika ma a wurin ya nuna mana cewa ya tashi. Amma a bishara ta Yahaya akwai wani abu da ya yi da za mu iya duba mu yi nazari a kai. An ce mana bayan da Bitrus da wancan almajirin nan suka shiga, ya tsere ma Bitrus. Da ya zo shiga ya gagara shigan kabarin, sai Bitrus ya shiga. An ce mana su likafani ɗin an naɗe ta an ajiye. Me yasa aka naɗe aka ajiye? Domin mu gane wannan abun, Yesu ya bar sako. Akwai abin da muke kira non-verbal communication. Non-verbal communication shine wasu abubuwa na sadarwa da ba sai ka yi magana ba amma mutumin zai gane. Yesu ya bar musu wannan domin menene? Akwai abin da Yahudawa suke yi idan suna cin abinci. Idan mai gida ya zauna a kan teburi zai ci abinci, barorinsa sukan tsaya kusa da shi, akan ajiye masa su apron ko kuma napkin a gefe. Idan mai gida yana cin abinci, yana cin abinci, sai ya ɗau napkin ɗin bai murmushe shi ba, ya bar shi akan a naɗe yake, kuma ya tashi daga wannan teburin cin abinci ya fita waje. Abin da yake faɗa ma barori da cewa shine, ban gama cin abinci ba, kar ka ɗauki komai da komai. Amma idan har ya zo ya ga cewa wannan napkin ko kuma apron da ya ajiye akan wannan teburin nan an ba naɗe shi ba, an scattering nashi ne, ya nuna da cewa menene? Ya gama cin abinci. Amma da Bitrus ya shiga ciki, sai ya duba da cewa Yesu ya naɗe, ya ga cewa an naɗe wannan likafani ɗin nan an ajiye shi a gefe. A wurin ne Bitrus ya san cewa mai gidansa ba wai ya riga ya gama da su ba, yana nan zai dawo musu ne. Zai dawo musu, yana nuna musu da cewa ban gama aikina ba a kan rayuwarku, ba wai na manta da ku ba ne, ina dawowa. Ƙaunatattu cikin Almasihu, tambaya na a gare ku a yau shi ne, menene matsalar da kake fama da shi? Yana nan yana dawowa domin ya yi maganinsa. Ina fama da rashin haihuwa ne a iyalina? Yana nan, ba wai ya gama da kai ba ne, yana nan dawowa a rayuwarka. Ina fama da cewa kasuwanci na ta taɓarɓare baya tafiya ne? Bai gama da kai ba, bai gama da ke ba, yana nan dawowa domin ya yi aikinsa. Ina fama da zaman rashin lafiya a iyalina, a ikkilisiya ne ko kuma menene? Yana nan domin ya dawo ya kawo salama. Waɗansu bukatun matsalolin da muke samu a ƙasarmu, ba wai cewa ya bar mu ba ne, yana kan dawowa domin shi ne. To mu zo na idan har yana dawowa domin shi, me ya kamata mu yi? Ya kamata mu zama da shiri da kuma mu duba hanyar da za mu taimaki kanmu. Sannan na biye da shi, me ya kamata mu koya game da wannan tashin Yesu daga matattu? Na ɗaya shine nan cewa tashin matattu ya nuna mana cewa akwai bege, mu ma wani rana in mun mutu za mu tashi. Idan kuma mun tashi ya zama da cewa menene? Mu na Almasihu ne. Ya riga ya shine nan nunan fari na tashin matattu. Na biye da shi kuma, tashin matattun nan ya nuna mana da cewa menene? Almasihu bai zo don yare ɗaya ba. Almasihu ya zo ya haɗa kanmu gaba ɗaya.
Ta tashiwansa, ai mata ne su je suka faɗa ma almajiransa cewa ai ya tashi. That is, a ikkilisiyan Ubangiji babu wariyan a ce wayannan ku saniyan ware, akwai bambanci tsakanin waɗannan da kuma waɗancan, amma dukanmu tashiwansa ya nuna cewa mu ɗaya ne, domin mu yi girma tare, babu wani matsaloli a rayuwarmu. Yadda muka saurari wannan kalamai ɗin nan domin tashin Yesu a matattu, in zauna in tambaye kaina, yaya farin ciki na yake? Yaya farin cikinki yake? Domin tashinsa a matattu zai taimake mu ya kuma bi da mu. Bari mu yi addu'a. Ubangiji Allah, mun gode maka da wannan lokaci, mun gode maka da kalaman da muka saurara, bare ta mutuwan ɗanka da kuma tashiwarsa. Ya sa mu zama tsintsiya maɗaurinki ɗaya, bari kuma ya sa mana wannan begen nan ta zauna a rayuwarmu da cewa mu ma ran da mun mutu za mu tashi. Mun yi wannan roko a cikin sunan Yesu Kristi, kai ne mai cetonmu. Bari albarkan Allah, Uba da Ɗa da Ruhu Mai Tsarki ya sauka kanku da yanzu da har abada abadin. Happy Easter to you all. Thank you.
Yesu babban malaminmu. Yesu babban malaminmu.